Sai ta kira ni tana kuka, ta ce, "Malama, ni kullum zan kira ki in kira ki da damuwa." Na ce mata, "Me ya faru?" Ta ce min, "Na zo ne yanzu nan, gani nan an kira ni." Mijinta dama limami ne, almajira ne matar. Ta ce min, "An kira ni ne yanzu za a yi wani kan wankan gawa, suka ce su ba za su iya ba, in zo da Allah. Kira na ake." Ta ce, "To wani irin gawa ne su ba za su iya wanke ba? Kuma dukkan su almajiranmu ne, muna karatu da su, su ce ba za su iya wankan gawa, me ya faru?" Ta ce sai ta ɗauki hijabi ta sa, ta kira mijinta a waya, ta ce gashi gashi, sai ta ce mata ta je. Tana zuwa sai ta ga dukkan su ba sa ɗakin gawan, sun fito. Masu wankan gawa ana gefe ya tsaya, yaya suka tsaya, kowa ta kasa buɗan baki ta yi magana. Sai wannan matan malaman sai aka ce shiga. Ta shiga, ta ga gawa a kwance, gawa a ga ta parasol matan, what do you call it, me kiran shi, kunama. Kunama. Ta ce kunama ƙato, ta ita ba taɓa ganin kunama irin wani ba, wani ƙatoto ya rufe gabanta gaba ɗaya, ya rufe gabanta, ya tsaya wurin. Gashi na waya na, gashi nan ya kama gabanta, ko ina yayi jajazur. Daga kin doso wurin sai daga kai zai harbe ki, daga kin doso wurin zai daga kai zai harbe ki. A Yola ta zo ta ce ta yi ‘yan addu'o'i, suka watsa ruwa kawai, suka yi abin da za su iya yi, suka ja, ana tsoro, ana tsoro, tana addu'a, suka ja, aka daɗe ta ne, aka tafi da ita. Menene? Ta ce wallahi abin da muka sani kan a halinta, abin da muka sani a halinta wanda ana mata magana kai ba ba a mata ba. Ta ce da aurenta kowa ya san tana zina. Bayan nan ba ta da aiki sai biye-biyen bokaye da 'yan tsubbu. Taka ce ga haɗe-haɗe, faɗa da tashin hankali anguwa, ba wanda ba ta yi. Muna ganewa? Allah subhanahu wataala ya yi haka ne don ya nuna miki shine ubangijin rahama, mai rayarwa, mai kashewa, mai azurta, mai talauta, Ubangiji mai aljanna, mai wuta, Ubangiji mai zara rai. Ki je ramin nan wanda ba wanda ya san me yake ciki. Ki ji tsoron wannan rana da za a tsaye da ki. Ki ji tsoron ranan da babu yawma la tanfa'u malun wala banun illa ma atallaha bi qalbin salim. Wallahi ranan da dukiyan da kike zuwa kasuwa ki nema kina yi ba kya bautawa Allah nan, ranan da ƴaƴan da suka kauce da kewa Allah, ranan da dukiyan nan da ƴaƴa ba za su amfane ki ba wallahi. Sai wanda ya je gaban Allah da zuciya salihan zuciya, kubutaccen zuciya. Muna ganewa? Yaya zaki cuce kanki? Ki ce kasuwa, in zaki riƙe kasuwa baiwa Allah, sai ki ce wani boka ne zai gaya miki, wata makociya ne ta miki asiri. Yaya zaki je ki je wurin wani ki ɗauki kuɗin da Allah ya baki, shine Ar-Razzaq, ya ɗauki kuɗin nan ya baki, ya miki gata, ya baki aran su don aro ya baki. Yanda aka baki aran rai, haka aka baki aran kuɗin. Ranan da zaki mutu, duk abin da kika tara haka zaki jibge shi, a ɗauke ki da farin alawayo a je a binne ki a kabari. Haka zaki tafi, wallahi haka zaki tafi. Kika kama hanya ki tafi haka, daga ke sai halinki. In kin yi mai kyau, oho. In kin yi mai muna, oho. Daga ke sai halinki zaki tafi. Ashe ba za ki tanadi ba, ki ɗauki wannan kuɗin da kika buɗe shago, ki nemo malami da zai dinga karanta da ke, ki san askarai, ki san addu'o'i, ki san mai sosa, ki san karatun Alkur'ani, ki san addinin ki. Ashe ba za ki wannan ba? Ke kina da hujja a gaban Allah? A tashi ɗungurmin jeji. Yanzu misali, muna nan mata, ya kamata ki gane cewa wallahi da Allah ya tsaftace ki a matsayinki na musulma, ya tsaftace al'aurarki, ya gyara ki, za a biya sadaki. Yanzu ga ta nan an biya sadaki, kina ganin ta, kin ganta a nitse, an biya sadaki, danginta gashi nan. Yau ni ban santa ba, saboda albarkacin aurenta ga na gabanta. Ba aure ne kawo ni ba. Yau in ba aure ba, ba za mu zo masallacin da mu taru ba. Mutuncinta da kimarta ya kawo mu nan. Muna murna, ana wasa, ana dariya, ta samu mijin aure, ana waliman aurenta. Haka ne? Me yasa ba za mu gyara abu gyara ba? Mu je, ki je ki kwanta, in kwanta, mu yi wa kawunan mu hisabi. Duk wacce take wa kanta hisabi, wallahi za ta tada hisabinta da sauƙi. In kina wa kanki hisabi, za ki san ƙarya ba kyau, sata ba kyau, zina ba kyau, ha'inci ba kyau, zalunci ba kyau, hasada ba kyau, riya ba kyau, jiji da kai ba kyau, bin bokaye ba kyau. Duka wannan kin sani. Sai ki ji kina cewa yau fa na yi ma wace kaza da kaza, bari in je roƙe ta. Yau na yi ma wani da wani kaza, bari in je roƙe shi. Ina tunawa fa an yi wa'azi kaza, ko malam ya ce mana kaza, ya ce mana kaza. Kai, ranar lahiran na akwai abin tsoro, barin koma in je roƙe ta. Kin yi wa kanki hisabi, kin samu sauƙi. Saboda kina yi wa kanki hisabi, kin samu sauƙi. Amma matuƙar baki haka ba, ki rubuta ki ajiye, akwai matsala. Mun gane wannan? Akwai matsala. Yau ke ne ki haɗa wannan da wannan, ki ce ki gulma nan, ki gulma nan, ina daɗin sa?
Akwai riba? Babu riba. Saboda haka mata, mu ji tsoron Allah. Mun gane wannan? Abu na biyu, amarya, ki nema ilimin rayuwa, ki nema ilimin addini. Mun gane? Allah Subhanahu Wataala yana cewa: "Hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun?" Shin wanda suka sani da wanda ba su sani ba za su zama daban? Za su yi daidai? Ba za su yi daidai ba. Amma wani irin ilimi? Ilimi na addini. Halal ne ki nemo ilimi na addini. Muna ganewa? Na biyu, ki nema ilimin zamani, domin ilimin zamani zai taimake ki a rayuwa. Ki nema ilimin girki, ki nema ilimin magana, ki nema ilimin taku, ki nema ilimi duk da zai taimake ki a gidan aure, taimake ki mu'amala da mutane, ilimin goya jariri, ilimin bada nono, ilimin waye, duka wa'annan ilimuka duka ki neme su. Ki nema ilimin rayuwa da zaki zauna da rayuwarki lafiya. Halal ne. Ba za ki zo ki zauna a rayuwa, kina zaune a rayuwa, kin zauna empty kawai, hoti ho, ba komai. Zamanin nan yanzu maza suna son yan gayu. Ga kin sha lallan ki kyakkyawa, masha Allah, nafi sai ya zo tukunna, "Ẹ káàbọ̀ ọkọ mi, ẹ káàbọ̀ ọkọ mi, báwo ni? Báwo, kaza kaza, na sawon ya ọkọ mi, eh mana." Tana nan tana ta masa gaye, tana waye, tana waye ko. Yanzu idan kika zo kika ga tarihin mata magabata, kika je tarihin mata magabata, ya suka yi suka zauna lafiya? Dan Allah, a fim, ni ba san sunan fim din Yarbawa ba, ga fim din Yarbawa guda ɗaya. Fim din Yarbawa guda kowanne, kowanne, ga sunan fim din Yarbawa. Ke ki fara mana. Fim din Yarbawa guda ɗaya, ga sunan ɗaya. Yemi. Ai wannan ce, eh, yayi daidai. Yemi My Love. A Yemi My Love, in koyi fim din Yemi My Love, labarin ƙarya zai kai ki aljanna? Shi ne abin da kawai nake son citing example kenan. Yemi My Love, ba na zo na Yemi sweetheart, Yemi dada, Yemi my wife, Yemi my, ana ta Yemi, kina ta kallon aikin maza, kin sake baki. Lokacin sallah ya wuce, eh, lokacin abinci ya wuce, baki komi ba. Haka ne? Idan kika koma tarihin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya su Nana Khadija suka yi, su Nana Aisha, su Zainab ya suka yi, ƴaƴan shi Fatima ya suka yi a rayuwa suka tsira? Wayannan su ne wanda aka masa alƙawarin aljanna, ya suka yi? Sai ki ji kina shauƙin ke maki Allah ya baki aljanna. Muna ganewa?